إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muka yi alkawari cewa za mu yi tsokaci kan mutuwar shugaban ƙasar Iran, wato Ibrahim Ra'isi, shugaban ƙasar Iran kenan, wanda ya mutu kwana 2 da suka wuce a hatsarin jirgin sama. To, haƙiƙanin gaskiya, ‘yan uwa musulmi, ba mu da wani tsokaci da ya wuce mu yi cikakken bayani game da ita wannan ƙasa ta Iran da manufofin ita wannan ƙasa ta Iran a ƙasashen duniya da abubuwan da ta sa a gaba da kuma makirce-makirce da ƙulle-ƙulle da wannan muguwar ƙasa take yi wa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, da kuma yanda siyasar ƙasar take gudana da tarihin ita wannan siyasa shekara 50 ko 50 da wani abu da suka wuce, tun lokacin da aka yi Assauratul Khumainiya 1979, wato 1979 kenan, lokacin da aka kafa ita wannan daula jamhuriya, bayan ƙasar Iran ta kasance mamlaka ce, wato tana gudana ne ƙarƙashin sarauta, kama yadda ƙasar Saudiya take mamlaka. Sarki ne yake mulkin ƙasa, bayan ya mutu ɗansa ya gada, bayan ya mutu jikansa ya gada, haka sarauta ce, mamlaka ce. To amma da makircin Yahudawa da Amurka da sauran kafiran duniya, aka ƙulla waɗannan sarakuna makirci har aka ƙwace wannan ƙasa ta Iran ta koma daula jamhuriya ƙarƙashin juyin mulki ko kuma bore da aka yi wa gwamnati bisa ga jagorancin Khomeini, shine 1979. An fara wato dambarwa da yaƙi da faɗa tun 1978. Aka shekara guda ana faɗa da wannan mamlaka, wannan sarki shine Muhammad Reza Pahlavi, wanda ya gaji sarautar ƙasar Iran ɗin daga mahaifinsa Reza Pahlavi. Shi kuma babansa Reza Pahlavi shine wanda ya yi gwagwarmaya da turawan juyin mulki, shi ya yaƙe su, shi ya faɗa da su. Daga baya ɗansa Muhammad Reza Pahlavi ya karɓi sarautar ƙasar Iran, wanda a hannunsa shi kuma Khomeini ya ƙwaci ƙasar ya mai da ita daula jamhuriya da taimakon Amurka da ƙawayenta da sauran arna na duniya, har aka kafa ita wannan daula ta Shi'a, suke kuma amfani da ita a wurare daban-daban don faɗaɗa wato abin da ita ƙasar Iran ɗin take musu, hidimar da take musu wajen rusa musulunci da rusa aƙidu na musulunci da canjawa musulunci alƙibla. To abin da za mu yi, ‘yan uwa musulmi, kafin mu shiga zancen siyasar ƙasar Iran, Da menene manufofin ita ƙasar tun lokacin da Khomeini ya karɓi ƙasar 1979, da aka rusa ita waccan daula ta Albahlawiyya, bayan an rusa daulatul Bahlawiyya, bayan an rusa su, Khomeini ya karɓi ƙasar, menene manufofin da ƙasar ta sa a gaba, kuma me take ƙoƙarin cimmawa? Duk waɗannan, 'yan uwa, idan muka yi haƙuri duka za mu zo mu fitar da su dalla-dalla. Amma yanzu abin da nake so mu fara da shi kafin mu je ko ina shine: halin Rafida min jumlati ahlil milla aw laysu min ahlil milla? Wannan shine abin da ya kamata mu fara tattaunawa da shi. 'Yan Shi'a Arrafida ɗin nan waɗanda ake da su a ƙasar Iran da magoya bayansu da duk wanda yake tare da su akan irin aƙidun Khumaini, akan irin aƙidun Khumaini, waɗanda shi ma mihwar ne a ƙa'idul Khumaini, shi ma mihwar ne wanda za mu zo mu magana kansa. Ƙasar Iran tun bayan 1979, bayan ta koma hannun Khomeini, ta zama daula jamhuriya, ana gudanar da ita akan aƙidu baƙaƙe marasa alaƙa da musulunci, aƙidu na yaƙar Allah, aƙidu na yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙidun Khomeini waɗanda za mu buɗe littafi mu karanta wasu daga cikinsu. Bayan ƙasar Iran ta koma hannun wato Al-Khomeini, bayan ya yi saura 1979 har zuwa yau ɗin nan, menene manufofin da ƙasar ta sa a gaba? Sannan aƙidun ƙasar da aƙidun da ƙasar take tabbatarwa, take kuma kira zuwa gare su, take yaɗa su a ko'ina a duniya, take kashe kuma kuɗaɗe masu tsada, da take kashe dukiya mai yawa wajen wato yaɗa waɗannan aƙidu nata, wanda yake da waɗannan aƙidu, hal huwa min ahlil milla aw laysa min ahlil milla? Shine abu na farko da za mu fara dubawa. Waɗannan mutane musulmi ne, suna daga cikin firƙoƙi waɗanda ake jingina su zuwa ga musulunci, ko kuma laisu min ahlil milla, ko kuma ba musulmi ba ne kwata-kwata? Shine abin da za mu fara bincikawa mu karanta da hujjoji da dalilai. Ga Alfarq Bainal Firaq na Abdulkahir al-Baghdadi. Wannan littafi sanannen littafi ne wajen malamai da ɗaliban ilimi, na al-Imam Abi Mansur Abdulkahir ibn Tahir al-Baghdadi, littafi mai suna Alfarq Bainal Firaq. Abdulkahir al-Baghdadi yana daga cikin manya-manyan malamai na siyar, kuma yana daga cikin malaman da suka yi rubutu akan Milal wan Nihal. Wannan littafi nasa shahararren littafi ne a wannan babi, kuma abun dogaro ne a wajen malamai. Suna karanto abubuwan da ya rubuta, kuma ana bayanin cewa ilimi ne, hujja ce. Idan muka duba shafi na 135, Abdulqahir al-Baghdadi a cikin wannan littafi nasa Alfarq Bainal Firaq ya yi babi da ya kira da suna Albabun Rabi fi bayanil firaq allati intasabat ila al-islam wa laysat minha. Yace wannan babi shine babi na huɗu, mun kulla shi don mu yi bayanin ƙungiyoyin da suka jingina kansu zuwa ga musulunci kuma ƙarya ne, ba su da alaƙa da musulunci, wato kafirai ne, ba musulmi ba ne, amma a zahiri suna jingina kansu zuwa ga musulunci. Akwai ƙungiyoyin da 'yan bid'a ne, ba ahlus sunna ba ne, ɓatattu ne, amma ba a cire su daga da'ira ta musulunci. Ana karɓar musuluncinsu, ana yadda cewa musulmi ne, amma 'yan bid'a. To akwai waɗanda kuma hatta musuluncin nasu ba a yadda da shi ba, ba a yadda a shigar da su da'ira ta musulunci. To su ne Abdulkahir al-Baghdadi ya ƙulla babi na huɗu Dan bayani kan waɗannan firƙoƙi, ƙungiyoyi na addini waɗanda ba su da alaƙa da musulunci. Yace alkalamu fi hadha albabi yaduru ala ikhtilafil mutakallimin fi man yu'addu min ummati al-islamiyya wa millatihi. Yace wannan babi na ƙulla shi dan mu gano ƙungiyoyin da za a iya lasafta su cikin al'ummar musulmi ko kuma ba za a iya lasafta su cikin al'ummar musulmi ba. Yace wa qad zakarna qabla hadha anna ba'd an-nasi za'ama an nasma millati al-islam waqi'un ala kulli muqirrin bi nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yace mun faɗa cikin abin da ya gabata cewa daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce ana gano ƙungiya tana cikin ƙwaryar musulunci ko ba ta cikin ƙwaryar musulunci idan an auna ta da wannan ma'auni na imani da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk ƙungiyar da ta yi imani da cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to shikenan za a lasafta ta cikin ƙwaryar musulunci. Sai dai daga baya za su iya zama 'yan bida'a ko su zama ahlus sunna, amma dai shiga ƙwaryar musulunci shine sun yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne ko ba su yadda ba. Yace wannan magana mun faɗe ta a shafukan da suka gabata. Wa anna kulla ma jaa bihi haqqun, duk waɗanda suka yadda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suka yi imani suka gazgata duk abin da manzan Allah ya zo da shi, ka'inan qawluhu ba'da zalika ma kana, duk yanda aƙidarsu ta kasance bayan wannan, ana lasafta su a cikin ƙwaryar musulunci. Wato kawai ana la'akari da sun yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sun gazgata duk abin da manzon Allah ya zo da shi, to shikenan kowace irin bid'a suke kai, to za a lasafta su a cikin ƙwaryar musulunci, sai dai daga baya su zama 'yan bid'a. Yace wa hadha ikhtiyarul Ka'bi fi maqalatihi, wannan shine abin da al-Imam al-Ka'bi ya zaɓa, cewa wannan shine ra'ayinsa idan ana maganar taya za a gano ƙungiyoyin da za a iya lasafta su a ƙwaryar musulunci da ƙungiyoyin da ba za su shiga ƙwaryar musulunci ba. To wannan magana ita ce abin da Alka'abi ya zaɓa. Ya ce wa za'amatil karramiyya an nasma millatil islami waqi'un ala kulli man qala la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sawa'un akhlasa fi dhalika aw i'taqada khilafahu. Su kuma karramiya suka ce idan ana so a gane ƙungiya tana cikin ƙwaryar musulunci ko ba ta cikin ƙwaryar musulunci, to kawai a auna ta da wannan ma'auni da suka bayar, shine duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, to kawai suka ce a lasafta shi a ƙwaryar musulunci, sai dai daga baya ya zama ɗan bid'a ko ya zama ahlus sunna, amma dai ya shiga ƙwaryar musulunci in dai ya faɗi wannan shahada guda biyu, sawa'un akhlasa fi zalika aw taqada khilafahu, yana da ikhlasi ko ba ikhlasi. Suka ce wannan shine wato babiti da ake gane cewa ƙungiya tana ƙwaryar musulunci ko ba ta ciki. Sai Abdul Qahir al-Baghdadi ya ce wa hadhani al-fariqani yalzamuhuma idkhalu al-isawiyya min al-yahud wash-shadhakaniyya minhum fi millati al-islam, لأنهم يقولون لا إله إلا الله محمد رسول الله، ويزعمون أن محمدا كان مبعوثا إلى العرب، وقد أقروا بأن ما جاء به حق. Sai Abdulkahir al-Baghdadi yayi intiqadin waɗannan maganganu guda biyu da suka gabata, cewa duk wanda ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da abin da ya zo da shi, to ya shiga ƙwaryar musulunci, ko kuma duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to yana cikin ƙwaryar musulunci. Ya ce a'a, wannan magana ba magana ce mai inganci ba, saboda bisa ga wannan magana akwai Isawiya, akwai wasu ƙungiyoyi na Yahudawa, Isawiya da Shazakaniya, duka ƙungiyoyi ne na addinin Yahudanci, kuma sun yadda da la ilaha illallah, sun yadda da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amma kaga ba yanda za a alasabta su a matsayin musulmi. Yahudawa ne, domin suna cewa Muhammadun kana mabu'usan ila al-arab, suna cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne zuwa ga Larabawa kawai. Yace wa qala ba'd fuqaha'i ahli al-hadith, Ya ci gaba da kawo maganganu daban-daban, ra'ayyuka daban-daban, yana raunata su, har ya zo inda yake cewa wasahihu indana, ya ce magana ta gaskiya a wajenmu, idan kana zancen wace ƙungiya ce za ta shiga ƙwaryar musulunci, wacce ce ba za ta shiga ƙwaryar musulunci ba, ga magana ta gaskiya a wajenmu: annasma millatil Islami, sunan musulunci, waqi'un ala kulli man aqarra bi hudusil alam, duk wanda ya yarda da cewa duniyan nan fararriya ce, wa tauhidi sani'ihi wa qidamihi, ya kadaita mahaliccin sama da ƙasa shine Allah, ya yadda cewa kuma Allah bai da farko, wa annahu adilun, ya yadda cewa Allah mai adalci ne, hakimun, mai hikima, ma'a nafi tashbihi wa ta'tili anhu, ya kore tashbihi da ta'tili, wa aqarra ma'a zalika bi nubuwwati jami'i anbiya'ihi, ya yadda da annabcin dukkanin annabawan Allah, wa bi sihhati nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ya yadda da ingancin annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wa risalatihi ila al-kaffa, ya yadda cewa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga mutane da aljanu baki ɗaya, wa bi ta'yidi shari'atihi, ya yayi imani da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bi anna kulla ma jaa bihi haqqun, ya yadda cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi gaskiya ne, wa bi anna alqur'ana manba'u ahkami shari'atihi, ya yadda cewa alqur'ani shine mabulbula, wato ta inda ake samo hukunce-hukuncen shari'a, wa bi wujubi salawatil khams ila al-ka'aba, ya yadda da wajabcin salloli biyar zuwa ga ɗakin Allah, wa bi wujubi zakati, ya yadda da wajabcin zakka, wa saumi ramadana, ya yadda da azumin watan ramadana, wa hajjil baiti alal jumla, ya yadda da aikin hajji a dunkule. Yace fa kullu man aqarra bidhalika, duk wanda ya yadda da waɗannan abubuwa da muka lasafta, fa huwa dakhilun fi ahli millatil Islami, to wannan ya shiga ƙwaryar musulunci. Wa yunzaru fihi ba'da zalika, bayan haka kuma sai a duba a ga, fa in lam yukhlit imanahu bi bid'a shan'a, in bai cakuɗa imaninsa da wata bid'a ba, to addi ilal kufri, wacce za ta iya kaiwa zuwa ga kafirci, fa huwa al muwahhidu sunni, to wannan muwahhidi ne, Ahlus sunna ne. Sai Abdul Qahir Baghdadi yake cewa wa in damma ila zalika bid'atan shan'a'a nuzira, idan yana da wata biɗa a cikin addini to za a duba. Sai ya ce fa in kana ala bid'atil batiniya, idan ɗan ƙungiyar batiniya ne, awil bayaniya, ko ɗan ƙungiyar bayaniya ne, awil mugiriya, ko ɗan mugiriya ne, awil mansuriya, ko ɗan mansuriya ne, awil janahiya, ko ɗan janahiya ne, awil sababiyya, ko ɗan sababiyya ne. Sai ya ce awil khattabiyyati min rafida, ko kuma yana ɓangaren al-khattabiyya na 'yan shi'a, au kana ala dinil hululiyya, ko yana kan aƙida ta al-hululiyya, au ala dini ashabit tanasuki, ko yana kan aƙidar mutanen nan masu aƙidar tanasuki, au ala dinil maimuniya, ko yana kan addinin maimuniya, awul yazidiyya, ko yana kan addinin yazidiyya min al-khawariji, au ala dinil hayitiyya aw al-himariyya min al-qadariyya, aw kana mimman yuharrimu shay'an mimma nassa al-qur'anu ala ibahatihi bismi, ko ya kasance cikin waɗanda suke haramta abin da ƙur'ani yayi nassi cewa haramun ne, ƙur'ani ya kama sunan abu ya ce haramun ne, su kuma suke halattawa, au abaha ma harrama al-qur'anu bismihi, ko kuma suke halatta abin da ƙur'ani yayi nassi ya ce haramun ne, ko ƙur'ani yayi nassi ya ce halal ne, su kuma suka haramta. Sai ya ce falaisa huwa min jumlati ummatil Islami, to duk wanda ya haka ba a lasafta shi a cikin ƙwaryar musulunci. To abinda muke magana, cikin waɗanda Abdulkahir Baghdadi ya lasafta cewa ba a lasafta su a ƙwaryar musulunci akwai Arrafida.
Akwai al-khattabiyyati min ar-rafida, akwai 'yan Shi'a. Akwai 'yan Shi'a masu waɗannan aƙidu da za mu lasafta na shi Khomeini, wanda shine shugaban ƙasar Iran bayan 1979, shine ya yi shugabancin ƙasar kuma ya saita ta akan abin da ƙasar take har zuwa yau ɗinnan. Har zuwa yau ɗinnan wannan shugaban ƙasa nata Ibrahim Ar-Ra'isi, wanda ya mutu kwana 2 ko 3 da suka wuce, suna kan wannan aƙida da Khomeini ya ɗora su a kai. Aƙida ce ta tsinuwa da zagi ga manya-manyan sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda, Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, kama yanda ya zo cikin wannan littafi Lillahi Summa Littarikh na Husainul Musawi a shafi na 79, a shafi na 79 daidai, ga abin da Husainul Musawi yake cewa: wannan addu'a da suke yi ta tsinuwa ga Abubakar, wacce addu'a ce tabbatacciya ta gado a ƙasar Iran, addu'a ce ta gado a ƙasar Iran. Khomeini shi ya gadarwa da wannan ƙasa wannan aƙida, kuma ƙasar ta ci gaba da gudana akan wannan aƙida. Akwai ministry da suke kula da ƙabarin Abu Lu'lu'a Almajusi, wannan mutum wanda ba majuse wanda ya kashe Umar, wanda ya kashe Umar radiyallahu anhu, wanda ya sa ƙarfe, ya sa wata wuƙa mai dafi ya soki Umar radiyallahu anhu yana sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kabarinsa yana nan. Akwai ministry a ƙasar Iran wacce take kula da wannan kabari nasa, kuma gwamnatin ƙasar take kashe kuɗaɗe masu yawa wajen ci gaba da raya wannan kabari na Abu Lu'lu'ata Almajusi, wanda ya kashe Umar radiyallahu anhu, wannan majusi, wannan ba majuse mai bautar wuta. To da sauran miyagun aƙidu waɗanda za mu karanta ku ji cewa ƙasar Iran tun bayan da ta fita daga kasancewarta mamlaka ta koma daula jamhuriya a wannan saura ta Khomeini 1979, tun bayan nan ƙasar ta zama ƙasa ce wacce aka gina ta akan wannan aƙidu miyagu masu fitar da mutum daga musulunci, kama yadda malaman musulunci suka yi bayani. Me waɗannan aƙidu ba a lasafta shi a matsayin musulmi, kama yadda Abdulkahir al-Baghdadi ya yi bayani nan cikin Alfarq Bain al-Firaq. Shi yasa muka ɗau lokaci muka nuna wa al'umma don su gane menene hukunci wanda addinin musulunci ya tanada game da irin waɗannan mutane. Mu duba shafi na 79 daidai, mu duba shafi na 79, shafi na 79, ga abin da Ni'matullahi Aljazairi a cikin littafinsa Al'anwarul Jazairiya, ga abin da yake faɗa, ya ce: "Inna la najtami'u ma'ahum." Ya ce mu fa ba ma tare da ahlus sunna ala ilahin, ba mu haɗu da su a wajen abin bauta ba, wala ala nabiyyin, ba mu haɗa manzo da su ba, wala ala imamin, ba mu haɗa jagora da su ba. Wa zalika annahum yaquluna, saboda su ahlus sunna suna cewa inna rabbahum, wai ubangijinsu, huwa alladhi kana Muhammadun nabiyahu, suna cewa wai ubangijinsu shine wanda Annabi Muhammadu ne annabinsa, wa khalifatuhu min ba'dihi Abubakar, kuma khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayansa shine Abubakar. To wannan shine aqida ta ahlus sunna. Dan haka Ni'matullahi Aljazairi yace shi da ahlus sunna ba su hada abin bauta ba, ba su hada annabi ba, Kuma ba su haɗa jagora shugaba ba. Ya ce wa nahnu la naqulu bi hadha rabbi wala bi dhalika nabiyyi, bal naqulu inna ar-rabba alladhi khalifatu nabiyhi Abu Bakr laysa rabbana wala dhalika an-nabiyyu nabiyyana. To kun ga kafirci ƙarara, suna bayyana cewa sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa addinin Musulunci, ba su da alaƙa da addinin Musulunci. Yace mu muna su 'yan Shi'a suka ce suna cewa, in ji Ni'matullahi Aljazairi, yace nahnu la naqulu bi hadha rabb, suka ce duk ubangijin da Annabi Muhammadu ne annabinsa, kuma wai khalifan annabinsa shine Abubakar, to suka ce wannan ubangijin ba Ubangijinmu bane, kuma annabin da Abubakar ne khalifansa ba annabinmu bane. Ina fata muna fahimta. Wannan magana tana cikin Al'anwarul Jazairiya a juz'i na 2 a shafi na 278. Hakanan kama yadda muka ambata, kabarin Abi Lu'lu'atal Majusi yana nan a ƙasar Iran. Gwamnatin ƙasar tana kula da shi, tana kashe dukiyoyi masu yawa wajen kula da kabarin da gudanar da shi a matsayin wani abu mai tsarki a wajensu. Kama yadda yake nan cikin wannan littafi na Musawi a shafi na 71 daidai, a shafi na 71 daidai, afuwan, a shafi na 81, ya ce wa'alam anna fi madinati Kashan al-Iraniya, akwai wani state a ƙasar Iran da ake kiransa da suna Kashan, a wani gari da ake kira da suna Baghi Fen Mashhadan, akwai wani kabari ala ghararil jundiyil majhul fihi qabrun wahmi li Abi Lu'lu'ata Fairuz al-Farisi al-Majusi قاتل الخليفة الثاني عمر بن الخطاب، حيث أطلقوا عليه ما معناه بالعربية مرقد بابا شجاع الدين. Yace a wannan gari da ake kira Baghi Fen akwai kabari babba wanda aka yi gini, aka yi wa kabarin ado, aka kashe dukiya ko kuma ake kashe dukiya wajen kula da kabarin. Suna cewa wannan kabarin Abi Lu'lu'atal Majusi ne, kuma gwamnatin Iran tana kashe dukiya mai yawa wajen kula da wannan kabari, ana tsarkake wurin, an yi rubutu na yabo da jinjina ga Abu Lu'lu'atal Majusi wanda ya kashe Umar ibn al-Khattab. Suna yabansa, suna jinjina masa, sun mai da kabarinsa wajen bauta. Gwamnati tana kashe dukiya mai yawa wajen tsarkake wannan kabari da bayanin cewa wuri ne mai tsarki. Musawi ya ce wa hadhal mashhadu yuzaru min qibal al-iraniyin. Wannan kabarin na Abi Lu'lu'at al-Majusi, mutanen Iran suna kai masa ziyara, wa tulqa fihi al-amwal wa tabarru'at, ana haɗa dukiya, ana tara kuɗi, ana tara tallafi na dukiyoyi masu yawa a kabarin Abi Lu'lu'at al-Majusi. Yace wa qad ra'aytu hadha al-mashhad bi nafsi. Sai yace wa kanat wazaratu al-irshad al-iraniyya qad basharat tawsi'ihi wa tajdidihi fawqa dhalika, faqamu bi tab'i surati al-mashhad ala karitat tustakhdamu li irsal ar-rasail wal makatib. Yace akwai wata ministry ce guda a ƙasar Iran ta ɗauki nauyin sake ginin wannan kabari na Abu Lu'lu'at al-Majusi da sake kyautata gininsa da kashe dukiyar gwamnati mai yawa wajen raya wannan kabari da ƙawata shi da sanya masa ado da kawo masa abubuwa na ci gaba da haska shi da ƙara rayar da wurin.
Wane ne yake ƙara rayar da kabarin Abu Lu'lu'atal Majusi? Gwamnatin ƙasar Iran. Gwamnatin ƙasar Iran. Sannan gwamnatin ƙasar Iran tana da aƙida ta gwamnati, aƙida ce wannan ta gwamnatin ƙasar, cewa sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, baki ɗayansu sun yi ridda. Mutum uku ne kawai suka rage akan musulunci bayan wafatin manzon Allah, amma dukkanin sahabban manzon Allah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara musu yadda, dukkaninsu sun yi ridda, sun fita daga addinin musulunci. Mutum uku ne aka yi sa'a ba su yi ridda ba cikin ɗaliban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su da bakinsa, waɗanda ya koya musu imani, suka karanci musulunci a hannun manzon Allah. Manzon Allah yana barin duniya duk suka yi ridda, saura guda uku, in ji gwamnatin ƙasar Iran. Ina muku bayanin aƙidin ita gwamnatin ƙasar, akan me gwamnatin take, me take kira zuwa gare shi, menene aƙidinta. Ai gwamnati kala-kala ne, akwai gwamna, akwai gwamnati ilmaniya, kama gwamnatin Najeriya, akwai gwamnatin da ba ta da addini, ba ma gujiya, kama nan gwamnatin Najeriya ta ce gwamnati ce wacce ita ba ruwanta, ba addinin da za ta ce wannan shine addini na gwamnati. A'a, ita wannan gwamnatin Najeriya ba ta da wani addini. Don haka a ma'aikatun gwamnati kawai za a duba a ga waɗanne addinai ake da su a ƙasar. Akwai musulunci, sai a gina masallaci, akwai kirista, sai a gina coci. Amma ita gwamnati babu wani addini da ta runguma ta ce wannan shine addinin gwamnati. To irin waɗannan gwamnatoci ana kiransu wato gwamnati ilmaniya. Gwamnati ce amma wacce ba ta da wani addini da ta runguma, ba ta da wani addini da ta runguma. Don haka gwamnati ce ilmaniya ko shiyu'iyya, kama gwamnatin mu ta nan Najeriya, gwamnati ce almaniya ko gwamnati ce shiyu'iyya dimokuraɗiyya. Gwamnati ce wacce ba ta da addini, take kan tsari na kafirci, ba ta rungumar wani addini, ilmaniya ce. Ina ba ta muna fahimta. To amma gwamnatin ƙasar Iran gwamnati ce wacce take da aƙida, take da addini, kama gwamnatin ƙasar Saudiyya gwamnati ce wacce take da aƙida, take da kuma addini, kuma take tafiyar da komai nata akan addininta, akan aƙidarta. Saudiya gwamnati ce ta ahlus sunna, gwamnati ce ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa in ka duba a har abin nan ɗinsu ma, tutar ƙasar an rubuta wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To, kama yadda gwamnatin Saudiya gwamnati ce ta ahlus sunna, gwamnati ce ta littafin Allah da sunnar manzon Allah bisa ga fahimtar magabata, gwamnati ce ta tauhidi, gwamnati ce ta riko da sunna. Duk abin da aka kawo wanda ya ci karo da karantarwar ahlus sunna a ƙasar Saudiya, gwamnati za ta yi faɗa da shi, kuma gwamnatin ƙasar Saudiya za ta tabbatar da abin da yake shine karantarwar sunna. Za ta yi faɗa da duk abin da aka kawo mata wanda ba sunna ba. Kamar da kuke gani, 'yan ɗariƙa ba sa iya zuwa Saudiya a illa alastihiya, ba sa iya zuwa su yi abubuwansu na shirkokinsu da bid'o'insu, babu dama, saboda ƙasar Saudiya ba gwamnati ce ilmaniya ko gwamnati shiyu'iyya ba, gwamnati ce wacce take da addini, kuma ta rungumi addininta, kuma ta sanarwa duniya addininta shine musulunci, kuma ta sanarwa duniya aƙidarta shine ahlus sunna. Da haka ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a ba sa samun sukuni a ƙasar, saboda gwamnatin Saudiya tana da addini, addininta kuma shine ahlus sunna ne, musulmi ne ahlus sunna. Da haka ba za ka iya zuwa kai bautar kaburbura a wajen ba, ko kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana zuwa ka ɗan risina haka, ka ɗan sunkuyi da kai, yanzu sai sojoji su yi gaba da kai. Akwai sojoji a wajen, in kai wasa ma sai sun ɗan koya ma hankali, za su nuna maka cewa wannan abu da kake yi a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shirka ne, kafirci ne. Wannan shine aqidar gwamnatin ƙasar Saudiya, aƙida ta Ƙur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. To da haka ƙasar Iran ita kuma Gwamnati ce mai aƙida, amma ba aƙidar Ahlus Sunna ba, aƙidatun Rafida. Gwamnati ce mai aƙida, wace irin aƙida? Aƙida ta 'yan Shi'a, aƙida ta kafirta sahabban manzan Allah, aƙida ta tsinewa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙida ta muta'a, aƙida ta halatta zina, aƙida ta cewa Alƙur'anin da yake hannun musulmi ba cikakke ba ne. Gwamnati ce wacce tana da aƙida, aƙida ta shirka da bautar kaburbura. Kun ga dai wannan Wazaratul Auqaf, Wazaratul Irshad al-Iraniya, ita ce ta je ta sake gina kabarin Abu Lu'lu'atal Majusi, wannan tsinannen ba majuse wanda ya kashe Umar ibn al-Khattab, wanda ya kashe Sayyidina Umar. Shine wato Wazaratul Irshad, wata ministry daga cikin ministries na ƙasar Iran, ta cire kuɗi daga aljihun gwamnati, ta kashe waɗannan kuɗi don sake gina wannan kabari na Abu Lu'lu'atal Majusi wanda ya kashe Umar ibn al-Khattab. Ina ba muna fahimta. To da haka ina so ku gane, idan ɗan Ikhwan ya zo yana nuna mana cewa wai 'yan Shi'a ai 'yan uwanmu ne musulmi, ai sun ce la ilaha illallah, ai sun ce Muhammadun Rasulullah, ai su ma dai suna cikin inuwar musulunci, sai mu ce baka fahimci wai karatun da muka yi ma ba yanzu kafin mu fara komai? Baka ga mun ɗauki wata minti 15 muna karatu cikin Alfarq Bainal Firaq ba? Ga kuma Almilal wan Nihal, ga Almilal wan Nihal na Ash-Shahrastani. Shi ma kawai saboda kada mu cinye lokaci muka ce mu wadatu da Abdul Qahir al-Baghdadi da cikakkun bayanai da yayi kan cewa waɗannan 'yan Shi'a ba sa cikin ƙwaryar musulunci gaba ɗaya. Ar-Rafidatu laysu min firaqil milla. Waɗannan Rafida ɗin ba sa cikin ma al-firaq al-muntasibati ila al-milla, ba a lasafta su cikin ƙwaryar musulunci gaba ɗaya. Gaba ɗaya ba sa cikin ƙwaryar musulunci, gaba ɗaya ba sa cikin ƙwaryar musulunci, bare kuma a yi zancen wai dukansu ‘'yan uwanmu ne musulmi. Kun san ɗan Ikhwan wanda shine karan farautar waɗannan ‘'yan Shi'a ɗin, maƙiyan Allah, maƙiyan manzan Allah, waɗannan majusawa masu bautar rana, ‘'yan Shi'a tsinannu, la'antattu, maƙiyan Allah, maƙiyan muminai, maƙiyan sahabban manzan Allah, waɗanda Allah ya tsine musu albarka ya ɓatar da su. Waɗannan mutane ba su da mai taimaka musu irin Al-Ikhwanul Muslimun. Al-Ikhwanul Muslimun su ne suke taimaka wa Shi'a don su samu karɓuwa a hannun jahilan musulmi, kuma su samu kasuwa a ƙasashen musulmi, a ci gaba da yaɗa ita wannan aƙida ta Shi'anci, ana ɓatar da al'umma, ana dilmiyar da su cikin halaka. Ina ba da muna fahimta. Abinda Khomeini ya yi a ƙasar Iran 1979 ko 1978 zuwa 1979 na juyin mulki da ya yi wa ita ƙasar, ya ƙwace mulkin daga hannun Muhammad Reza Pahlavi, ya zama shi Al-Khomeini shine shugaban ƙasa, sannan kuma ya saita ƙasar akan addinin Shi'anci na kafirta sahabban manzan Allah da ƙaryata Allah da ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da cewa Ƙur'ani ba cikakke bane, da zagin matan manzan Allah. Ya saita ƙasar akan haka da taimakon ƙasar Amerika da sauran ƙawayenta waɗanda suka taimaka masa lokacin da ya wannan juyin mulki a 1979 ɗin. Wannan shine abin da suka so su shirya a nan Najeriya ta hanyar amfani da Ibrahim Zakzaky. Shi ma Zakzaky abin da suka so su yi da shi kenan. To da ke security Najeriya ko jami'an tsaro a Najeriya, jami'an tsaro ne waɗanda sun san abin da suke yi. Jami'an tsaro a Najeriya sun san abin da suke yi, kuma suna kallon komai da idon basira. Kuma al'amuran tsaro dai Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya, sai abin da ba a rasa ba na matsaloli da ake fama da su. Amma dai jami'an tsaron Najeriya bisa ga jumla ababen yabo ne. Ababen yabo ne duk halin da suke ciki da matsalolin da suke fama da shi, da su ce matsalar ƙarancin albashi ko kayan aiki ko makamancin haka. Amma duk da haka jami'an tsaro ne ƙwararru waɗanda suka san abin da suke yi a ilimin tsaro ɗin. Da haka da suka gano cewa abin da ya faru a ƙasar Iran 1979 shi ake so a maimaita a Najeriya. Shi ake so a maimaita a Najeriya, a yi juyin mulki, a karɓe ƙasar daga tsarin da take kai na demokaradiyya na daula jamhuriya, a maida ƙasar Najeriya ta koma daula diniya, a maida ita wata ƙasa mai addini, addinin kuma ya zama shi'anci bisa ga jagorancin Ibrahim Zakzaky. Da haka suka yi ta ƙara wa Zakzakin nan ƙarfi, aka yi ta ƙara masa ƙarfi, suka yi ta tara masa mabiya, suna aiko masa dukiya. Yana ƙarfi, yana tara makamai, yana tara mabiya, yana tara motoci, yana shiga ko'ina a ƙasar, har yana nuna ƙarfinsa. In ya taho ma sojoji suka taho, sai dai sojoji su matsa masa ya wuce. Duk wannan matakai ne ake bi a hankali har a kai ranar da ƙarfin nasa ko ƙarfin nasu za su ga ya kai yadda za su iya yin juyin mulki, sai a danƙa ƙasar a hannun Ibrahim Zakzaki, sai Najeriya ta zama ita ce Iran ta biyu a faɗin duniya. Sai Najeriya ta zama Iran number 2, ƙasar shi'anci, ƙasar da za ta runguma addinin shi'anci, ƙasar da za a gwamnati za ta dinga kashe kuɗi don a zagi sahabban manzon Allah a tsine musu albarka, ƙasar da za ta kashe kuɗi don a yi wa mutane bayani cewa ƙur'anin da yake hannun musulmi ba cikakke ba ne, gwamnatin da za ta dinga cire kuɗi don a dinga gina ƙaburbura, ana abin nan, ana ƙawata wa mutane inda za su dinga shirka, suna kiran wani Allah, suna bautar wato al'a'imma ko kuma shehunnai koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba da muna fahimta, shine abin da suka so su yi. To amma jami'an tsaro a nan Najeriya suka gano, shine suka yi fata-fata da shi jagoran nasu. A ƙarshe dai sai a baro aka tattara shi. Shi shugaban nasa a ƙarshe sai a baro aka tattara shi, aka tattara shi da kayan cikinsa da idanuwansa, aka tsuntsunto idanuwansa daga gefe, aka tattara shi a baro, aka yi gaba da shi. To wannan abin yabo ne ga gwamnatin Najeriya. Muna mata addu'a Allah ta'ala ya saka wa shugabannin da suka yi wannan bijimin aiki na karya wannan plan na ƙasar Iran a nan Najeriya. Plan ne na ƙasar Iran da sauran ƙawayenta na ƙasashen Amurka da sauran kafirai da suke ganin matuƙar aka yawaita ƙasashe irin su Iran masu aƙidu irin na Iran, to lallai addinin Musulunci zai rushe, zai samu ci baya a duniya matuƙar aka yaɗa aƙidun tsinewa sahabban manzon Allah da zaginsu. Ina ba da muna fahimta yawan musulmi. A nan shafi na 80 ya ce rawal Kulaini, Kulaini ya rawaito an Abi Ja'far, daga Abi Ja'far qala ya ce kana nasu ahla riddatin ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama illa salasatan. Wai Abu Ja'far ya ce kana nasu ahla riddatin, wai mutane gaba ɗaya ba'da annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan wafatin manzon Allah, dukkanin duniya ta yi ridda, illa salasatan, sai mutum uku suka rage. Na ɗaya al-Miqdad ibn al-Aswad, na farko kenan, al-Miqdad ibn al-Aswad bai yi ridda ba, Salman al-Farisi bai yi ridda ba, sai Abu Dharr al-Ghifari. Waɗannan guda uku su kaɗai ne suka rage akan musulunci, amma sauran gabaki ɗaya sun yi ridda, sun fita daga addinin musulunci a addinin shi'anci. Kama yadda ya zo cikin Raudatul Kafi a juz'i na 8 a shafi na 246. Shi yasa wani daga cikin magabata ya ce law sa'alnal yahud, ya ce da za mu tambayi Yahudawa mu ce musu man afdalun nasi fi millatikum, Mu ce musu su wane ne suka fi kowa falala, suka fi kowa tsarki, fi millatikum, a addininku na Yahudanci, laƙalu innahum ashabu Musa. To da Yahudawa za su ce ɗaliban Annabi Musa, almajiran Annabi Musa, su suka fi kowa tsarki, su suka fi kowa tsoron Allah, su suka fi kowa daraja a addinin Yahudanci. Yahudawa za su ce ɗaliban Annabi Musa su suka fi kowa tsarki. Ya ce walau sa'alnan Nasara, ya ce da za mu tambayi Kirista, mu ce wa Kirista, manhum afdalun nasi fi millatikum, su wane ne suka fi kowa daraja, suka fi kowa tsarki a addinin ku? Laƙalu, da Kirista za su ce innahum hawariyu Isa. Da Kirista za su ce mabiyan Annabi Isa, almajiran Annabi Isa, waɗanda suka yi rayuwa da Annabi Isa, su suka fi kowa daraja, su suka fi kowa tsarki, su suka fi kowa tsoron Allah. Da haka Kirista za su ba da amsa da za mu tambaye su. Sai ya ce walau sa'alna Shi'a, amma da za mu tambayi waɗannan tsinannu ‘'yan Shi'a, ‘'yan Iran, manhum aswa'un nas, da za mu tambaye su mu ce musu su wane ne suka fi kowa lalacewa, su wane ne suka fi kowa ɓata da nisa daga Allah, daga addini, suwa suka fi kowa fajirci, fi nazarikum, a ganinku, wa aqidatikum, a aqidarku, laqalu, ‘'yan Shi'a sai su ce innahum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. ‘'Yan Shi'a sai su ce ɗaliban Annabi Muhammadu su suka fi kowa ƙazanta, su suka fi kowa najasa, su suka fi kowa kafirci. Wannan ita ce amsar ‘'yan Shi'a. Allah ya tsine musu albarka. Wannan shine addinin Iran. Wannan shine addinin Iran. Wannan kuma shine addinin da Abdulkahir al-Baghdadi ya ce duk wanda yake da irin waɗannan aƙidu ba a lasabta shi a ƙwaryar musulunci. Kuma kun sani jama'a, ba wanda yake mutuwa a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, sai wanda aka lasabta cikin ƙwaryar musulunci. Wanda ya shiga cikin ƙwaryar musulunci, ko da ɗan bida'a ne, to za a iya nema masa gafara bayan mutuwarsa, a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, in dai yana cikin alfiraku al-islamiyya ko yana cikin alfiraku allati hiya min ummatil islam aw min millatil islam. In yana cikin ahlil milla, in yana cikin ahlil milla, to za a iya nema masa gafara, a roƙi Allah ya ji kansa, ya gafarta masa. Amma duk ƙungiyar addinin da karatu ya tabbatar cewa laisu min ahlil milla, karatu ya tabbatar cewa waɗannan mutane laisu min ahlil milla, ba sa cikin waɗanda suke shiga cikin ƙwaryar musulunci, kama yadda Abdulkahir al-Baghdadi ya yi bayani cikin Alfarq Bainal Firaq, da ya lasabta waɗanda ba a ma lasabta su cikin ƙwaryar musulunci. Ba wai a ce ‘'yan bida'a ba ne, a'a, gaba ɗaya ma ba su shiga ƙwaryar musulunci ba. Akwai waɗanda suke da irin waɗannan aƙidu na Iran. Duk mai irin waɗannan aƙidu na Iran bai ma shiga ƙwaryar musulunci ba, bare ya halatta a yi masa istighfari. Ina ba da muna fahimta. To da haka abinda wasu mutane suka fito suna ta yi a social media, ai shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya mutu, komai lalacewar 'yan Shi'a dai 'yan uwanmu ne musulmi. In ka ji mutum yana faɗin wannan magana, ka tabbata jahili ne. Wallahi tallahi jahili ne, bai san me yake cewa ba, bai san me yake cewa ba. Eh, haka ne, cikin 'yan Shi'a akwai wani nau'i na Shi'anci wanda suna cikin ƙwaryar musulunci, ba su fita daga musulunci ba. Amma shi'ancin ƙasar Iran shi'anci ne wanda ya fitar da su daga ƙwaryar musulunci. Ina fata muna fahimta. Kama yanda za ku ji ƙarashen bayanai masu gamsarwa, masu tabbatar da abin da muke faɗa. Bari ku ji du'a'u sanamai Quraish. Wannan addini ne na gwamnatin ƙasar Iran tun daga 1979 har zuwa yau.
Addinin ƙasar Iran, addinin da Khomeini ya ɗora ƙasar Iran a kai, duk bayan sallar asuba sai shugaban ƙasa ya tsine wa Abubakar da Umar. Gashi nan a shafi na abin nan 81, a shafi na 81 ya ce: wali hadha warada fi du'a'i sanamai Quraish. Wai wata addu'a ce, sunan addu'ar du'a'u sanamai Quraish. Wai addu'ar ita ce addu'ar da abin nan yake yi, Zakzaky. Barin ɗan kunna muku ku ji ta daga bakin Zakzaky. Barin fara karanta ta. Dala wanda yake da link ɗin ita wannan addu'a ta sanamai Quraish wacce Zakzaky ya karanta ta, tana nan a YouTube. Da Allah wanda yake da link ɗin ya ɗan turo min da shi da Allah akan lambata. Yace wannan addu'a ta sanamai Quraish ita ce: Allahumma la'an sanamai Quraish Abubakar wa Umar wa jibtaihima wa tagutaihima wa ibnataihima Aisha wa Hafsa, har zuwa ƙarshe. Wata addu'a ce mai tsawo. Yace wa hadha du'a'un mansusun alaihi. Musawi ya ce wannan addu'a ce da aka rawaito ta fil kutubil mu'tabara, a littattafai tabbatattu na addinin Shi'a. Sai ya ce wa kana al-imam al-Khumaini yaquluhu ba'da salati subhi kulla yau. Yace shugaban ƙasar Iran al-Khumaini, wanda shi ya assasa wannan daula ta Iran, ya maida ita daula jamhuriya 1979 har zuwa yau, yanda ya saita gwamnatin shine kan wannan aƙida ta a tsinewa Abubakar, a tsinewa Umar duk bayan sallar asuba da safe. Aƙidar gwamnati ce. Ba na ba ku misali ba ne jama'a cewa ƙasashen duniya daban-daban ne, kala-kala ne ƙasashen duniya. Akwai ƙasashen da ake ce musu ilmaniya ko a ce musu shiyu'iyya, wato ƙasashen da su ba su ayyana cewa gwamnati ga addinin da take goyon baya ba. Kama nan ƙasar mu Najeriya, kama nan ƙasar mu Najeriya, za mu iya cewa ƙasar mu Najeriya daula dimokuraɗiyya, kuma mu ce daula ce ilmaniya ko shiyu'iyya, wato gwamnati ce wacce bata goyi bayan wani addini ba. Gwamnati ce wacce ta ba wa kowa ‘yanci ya yi addinin da ya gamsu da shi. To kaga wannan gwamnati ce ilmaniya ko gwamnati ce shiyu'iyya? Ina ba muna fahimta. To akwai wasu gwamnatocin a wasu ƙasashen daban, su gwamnatoci ne masu addini, masu aƙida. Kama ƙasar Saudiya, kaga gwamnati ce wacce take da aƙida da addini, addininta Musulunci, aƙidarta kuma sunna salafiyya. Ina fata muna fahimta. Shi yasa na gaya muku cewa sufaye sun kasa samun damar yin shirka da kafirci da bautar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina. Har Madina ɗan ɗariƙa zai je, amma ƙarya kake ka samu sakan 10 a bakin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bare ka sunkuya ko kai shirka ko ka kira manzon Allah ka nemi biyan buƙata daga manzon Allah, ko ka nemi manzon Allah ya warkar maka da wani marar lafiya, ko dai ka ɗauki wani nau'i na ibada ka yi ga manzon Allah cikin abin da ba wanda ake yi wa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarya kake ka yi wannan a Saudiya, saboda Saudiya ƙasa ce da tana da addini, tana da aƙida. To kama haka Iran, ita ma ƙasar Iran ƙasa ce da tana da addini, tana da aƙida. Addininta shine addinin wato Shi'anci, aƙidarta ita ce Rafidanci, Rafida, kuma Shi'a Isna Ashariya. Ga kuma aƙidunsu nan, aƙidu ne na gwamnati wanda gwamnati ce take sponsoring ɗin waɗannan aƙidu. Na gaya muku gashi nan Musawi ya faɗa, ƙabarin Abu Lu'lu'atal Majusi, sun ce suna da ƙabarin Abu Lu'lu'atal Majusi wanda ya kashe Umar, sun ce suna da ƙabarinsa. Gwamnati ce take cire maɗuɗin kuɗi a sabunta wurin, a sa fitilu, a kashe kuɗi Wajen raya wannan kabari na Abu Lu'lu'atal Majusi, ana zuwa ma ana addu'a a wajen. Wai Abu Lu'lu'atal Majusi, wannan ba majusai wanda ya kashe Sayyidina Umar, ana zuwa wai kabarinsa ana addu'a, ana kaza, ana sa fitilu, ana abubuwa daban-daban. Gwamnatin Iran kuma ita take cire kuɗi daga aljihunta ta kashe waɗannan kuɗi don raya wannan kabari da kuma gudanar da abubuwan da ake yi a wurin na shirka da kafirci. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To ga shugaban ƙasar Iran Al-Khumaini, wanda ya saita ƙasar akan addininta na Shi'anci da wannan aƙida tata, duk bayan sallar asuba sai ya tsinewa manya-manyan abokan manzon Allah guda biyu, Allah ya ƙara musu yadda, Abubakar da Umar. Duk bayan sallar asuba sai ya tsine musu albarka. Duk bayan sallar asuba sai ya tsine musu albarka. Yawwa, ga addu'ar nan wacce na karanta. Yawwa, ga Zakzaky yana karanta ita wannan addu'ar. Wannan addu'ar a ƙasar Iran addu'a ce ta gwamnati. Addu'a ce wacce gwamnati ta yadda da ita, ta tabbatar da ita. Duk shugaban ƙasa in ya zo sai ya yi wannan addu'a dole, domin addinin gwamnatin kenan. Wannan shine addinin gwamnatin, a yi tsinuwa ga waɗannan manya-manyan abokai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka ba da rayuwarsu da jininsu da dukiyarsu da komai nasu wajen gina addinin Musulunci da yaɗa shi a duniya, da taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wajen isar da addinin Allah. To waɗannan su ne mutanen da gwamnatin ƙasar Iran yake a rubuce a matsayin aƙidar gwamnati, za a dinga tsinewa waɗannan manya-manyan abokai na manzan Allah bayan sallar asuba da safe kullum.
اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد خامسا.
To kun ji? Wannan addini ne na gwamnatin Iran. Addinin gwamnatin Iran ne tsinewa waɗannan manya-manyan mutane da suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen isar da addinin Allah. Tsine musu, wannan addini ne na gwamnatin ƙasar Iran. Ina maimaitawa don jama'a ku gane. Gwamnati, addinin gwamnati ne, yana nan a rubuce a gwamnati. Duk wanda ya shugabancin ƙasar Iran ko ya shiga gwamnatin ko kuma yana ƙarƙashin ƙasar, kama yadda a Saudiya ko baka ƙaunar ubanka baka isa ka yi shirka ko kafirci ko bautar kaburbura ba. To haka Iran, yanda a Saudiya za a tilasta ka kai tauhidi, a Saudiya za a tilasta ka ka kaɗaita Allah, a Saudiya dole a tilasta ka kai sunna. In za ka yi bid'a sai dai ka ɓuya a ƙarƙashin gadon abin nan can ƙuryar ɗakin tsakar gidanka. Ina fata muna fahimta. Baka isa ka fito ka bayyana bid'a ba, sai dai ka ɓuya. To kama haka a Iran, addinin gwamnatin shine tsinewa sahabban manzon Allah da zagin su, da tsinewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zagin su. To da haka duk wani shugaba da za a yi a ƙasar Iran zai gudana ne akan addinin gwamnatin ƙasar Iran, addinin da Khomeini ya gadarwa ƙasar Iran, addini na mut'a, addini na cewa ƙur'ani ba cikakke ba ne, addini na tsinewa abokan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, addini na halatta jinin musulmi, addini na shirka da bautar kaburbura.
Da duk sauran wannan shine addinin gwamnatin ƙasar Iran. Da haka idan wannan ya tabbata cewa shine addinin gwamnatin ƙasar Iran, to zancen wani shugaba a ƙasar Iran ya mutu, a zo ana cewa ai ɗan uwanmu ne musulmi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wannan magana bata taso ba. Idan ka ga wani yana zancen Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, to ka tabbata wannan jahili ne gaskiya, bai san wato dokoki da ƙa'idoji na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan addini nasa na musulunci ba. Bai san ƙa'idojin da Allah ya kafa wa muminai ba, bai san abin da Allah ya saukar ba. Ina fata muna fahimta. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Ba su san dokoki da ƙa'idojin da Allah ya saukar zuwa ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin manya-manyan dokokin da Allah ya saukar zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Irin waɗannan mushrikai jagorori na ƙasar Iran mutane ne da in suka mutu haramun ne a yi musu istighfari, haramun ne ka tashi kana addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗannan mutane ba su ne ‘'yan uwanka musulmi da ake cewa ɗan uwanka musulmi ya mutu, matuƙar yana amsa sunan musulunci to kai masa addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A'a, waɗannan ba ‘'yan uwanka ba ne, waɗannan ba ‘'yan uwanka ba ne. Allah ta'ala ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Waɗannan ba ‘'yan uwanka ba ne sai ran da suka kaɗaita Allah suka tuba daga waɗannan nau'uka na manya-manyan kafirci. Ba sa cikin ƙwaryar musulunci aslan, aslan tun daga fari ba sa cikin ƙwaryar musulunci. Gwamnatin Iran kafirar gwamnati ce, arniya ce, zindiƙiyar gwamnati ce wacce ba ta da alaƙa da Allah, ba ta da alaƙa da manzon Allah. Tatattun zindiƙai ne, cikakkun arna ne. Babu wani shugaba a ƙasar Iran da zai mutu a ce ɗan uwanmu musulmi ya mutu, ƙarya ne, wallahi tallahi ba ɗan uwanmu musulmi ba ne. Na rantse da girman Allah, wallahi tallahi shugabannin ƙasar Iran wallahi tallahi ba ‘'yan uwanmu musulmi ba ne. Babu musulmi ko ɗaya wanda ya taɓa shugabancin wannan ƙasa tun da Khomeini ya karɓi jagorancinta, tun daga shi kan Khomeini ɗin, tun daga kan 1979 babu wani musulmi da ya taɓa jagorancin ƙasar Iran. Ina fata muna fahimta, tatattun zindiƙai ne, cikakkun arna ne. Addininsu addinin kafirci ne, addini ne na tsinuwa ga matan manzan Allah, tsinuwa ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, addini ne na ƙazanta da najasa, addini ne na ƙaryata Allah da ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. Da haka ba ƙaramin fawul ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne a zo wai ana cewa wai ‘'yan uwanmu musulmi ne daga Iran, ko da ‘'yan Shi'a ne, ai ‘'yan uwanmu ne musulmi. Duk wanda ka ji ya faɗi wannan magana ɗan ikhwan ne, ɗan ikhwan ne, ɗan ikhwan ne. Babu yanda za a yi ɗan Shi'a ɗan ƙasar Iran ya zama ɗan uwanmu musulmi. Wallahi tallahi ba ‘'yan uwanmu musulmi ba ne. Na rantse da Allah ba ‘'yan uwanmu ba ne. Wallahi tallahi ba mu haɗa dangi da su ta kusa ko ta nesa ba. Wallahi ba mu da alaƙa ta imani ko addini da su. Addininmu daban, addininsu daban. Mu addininmu shine musulunci, wallahi tallahi su kuma ba musulunci ne addininsu ba. In ji Abdulqahir al-Baghdadi, in ji Abdulqahir al-Baghdadi. Kuma wannan magana tasa shine abin da ijma'in malamai ya faɗa a kai, cewa haddin alfiraqul muntasibati ila al-milla wa laysat minhu ga sanan guda 20 ne, daga ciki akwai 'yan Shi'a. Suna jingina kansu zuwa ga musulunci, amma wallahi tallahi 'yan Shi'a ba musulmi ba ne.
Da haka kada ka yi kuskure ka zama cikin waɗanda suke saɓa wa Allah, suke istighfari ga wanda ya bayyana cewa abin nan ne, ba musulmi ba ne, arne ne, mushriki ne, kama shugabannin ƙasashen abin nan, shugabannin ƙasar Iran. Waɗannan ba musulmi ba ne. Shugabannin ƙasar Iran arna ne, zindiƙai ne, maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzan Allah, ba musulmi ba ne. Tatattun zindiƙai ne, cikakkun arna ne. Ina ba da muna fahimta. Duk wanda ya musu istighfari daidai yake da wanda aka ce shugaban ƙasar America Biden wane ne ya mutu, ka zo kana cewa Allah ya ji kansa. Daidai kake da ka zo kana istighfari ga shugaban ƙasar Iran. Jama'a, wannan shine karatun namu a taƙaice. Wannan shine karatun namu. Akwai abubuwa da yawa, amma ya kamata a ce mu tsara karatuttukan, mu rarraba su, mu samu sukunin gabatar da su a tsare. Amma akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce mun faɗe su, amma mu bar su su zama wani karatu shi ma mai zaman kansa. Jama'a, kafin mu rufe, za mu ba da damar kiraye-kiraye marasa yawa su ma. Za mu ba da damar kira, amma WhatsApp call. Za mu ba da dama a kira mu WhatsApp call only. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Hayyakumullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Abu Maryam daga Yamai.
Malam Abu Maryam daga Yamai. Malam Abu Maryam, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Abu Maryam.
Masha Allah. Ce masha Allah, karatu yayi kyau sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Malam Abu Maryam.
Masha Allah, sannan kuma muna ƙara muku kuzari da cewa a ci gaba da bayyana wa mutane su fahimci cewa wannan mutanen ba musulmai ba ne.
Kwarai da gaske, wannan wajibi ne.
Eh, la shak, saboda mun jima muna kwatanta musu cewa arna ne, amma ba sa fahimtar mu, sai suna ganin mun tsananta.
A wannan 'yan Ikhwan ne suke nuna wa mutane wannan, su ne suke nuna cewa wato 'yan Shi'a laifin nasu bai wani taka kara ya karya ba, ai ƙur'anin mu ɗaya, annabin mu ɗaya. Ka san kuma wani abu, 'yan Shi'an su kuma suka ce musu, suka ce ba mun karanta maganar Ni'matullahi Aljazairi ba?
Na'am.
Shi Ni'matullahi Aljazairi cikin manya-manyan malaman 'yan Shi'a na Iran yake cewa duk Allahn da ya aiko Annabi Muhammadu a matsayin annabi, kuma wannan Allah ya yadda Abubakar ya zama shine khalifan annabinsa, ya ce to wallahi wannan Allah ba Allahnmu ba ne, kuma annabin ma ba annabinmu ba ne.
Na'am malam. Tina ya bayyana kenan su nasu Allah daban.
Ya ce duk Allahn da ya yadda Abubakar ya zama khalifan annabinsa ba Allahnsu ba ne.
Na'am malam. Wannan tsantsan kafirci kenan.
To kaga ɗan Ikhwan kuma ya zo yana ce mana wai ku da ɗan Shi'a wai Allahn ku ɗaya, abin bautar ku ɗaya, alƙiblar ku ɗaya, annabin ku ɗaya. To ƴan Shi'an sun ce ƙarya kake, ɗan Ikhwan.
Na'am malam.
Ƴan Shi'a sun ce ƙarya kake, ƴan Ikhwan. Su ƴan Shi'a sun ce duk Allahn da ya yadda Abubakar ya zama shine khalifan annabinsa, sun ce wannan Allahn ba Allahnsu ba ne, kuma annabin ma ba annabinsu ba ne.
Na'am malam, na'am.
To ka gani?
Abin a bayyane yake.
To ka gani, ka zo kuma kana ƙarya, kana cewa Allahn ku ɗaya, addinin ku ɗaya, alƙiblar ku ɗaya. Ɗan Ikhwan ne wannan, ɗan Ikhwan ne, matsiyata ne, maƙiya Allah, masu so ƴan Shi'a su samu dama, kana ji? Su suke so ƴan Shi'a su samu damar yaɗa Shi'anci a cikin al'umma. Na faɗa, Na faɗa cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya, saboda ƙasa ce mai girma a Afirka, ƙasa ce mai faɗi, kuma ƙasa ce mai yawan mutane, kuma ƙasa ce mai tattalin arziki, mai arziki da dukiya. Najeriya ƙasa ce mai abubuwa na arziki da kaza da kaza, tana da tattalin arziki da kaza. Don haka arnan duniya sun shirya plan cewa Najeriya ta zama ita ce Iran number two. Ka gane, Abu Maryam?
Ina gane, malam.
An shirya wannan plan ɗin yanda aka yi a 1979, yanda aka yi a 1979 aka tumɓuke mamlaka ta Al-Bahlawi, aka yi bore ga Muhammad Reza Pahlavi, sarkin ƙasar Iran kenan, tunda ƙasar Iran dama tana gudana ne ƙarƙashin masarauta kama Saudiya take.
Na'am.
Sarki ne da ita, ba jamhuriya ce ba, da sarki ne da ita. To a 1979 America ta ƙulla makirci, aka tumɓuke wannan sarauta, aka kifar da wannan sarauta, wannan Bahlawiya, wannan abin nan, su Bahlawiya ɗin wanda su suke mulkin ƙasar Iran tun 1925. Tun 1925 har 1979, wato shi Riba Bahlawi shine sarki. Daga baya ɗansa Muhammad Riba Bahlawi ya zama shine sarki. To a hannun Muhammad Riba Bahlawi suka ƙwace sarautar, suka mai da ƙasar ta zama jamhuriya, suka danka ta hannun Khomeini, suka sa shi ya yaɗa waɗannan aƙidu da sunan gwamnati, aƙidu na kafirci, na zindiƙanci. Sannan sai suka ci gaba da farautar sauran ƙasashe, suna shigar da su ƙarƙashin Iran ɗin. Ka gane?
To, na'am, wannan tahdidin sai aka
Yawwa, to a nan Afirka sai suke harin Najeriya, shine suka kafa wannan Zakzaky ɗin na Zaria. Suka kafa shi, aka ba shi dukiya, suka dinga turo masa da kuɗaɗe, miyagun kuɗaɗe ƙazamai. Yana yin abubuwa, yana tara matasa, yana tara mabiya, yana tara 'yan zafin kai, har in ya taho in ka gan shi sai ka ce shugaban ƙasa ne a nan Najeriya.
Eh, sosai.
Har in ya taho ma, ko abin nan, ko shugaban sojoji ne ya taho, to sai dai a tsai da shugaban sojojin, sai shi ya fara wucewa, saboda ya tara mabiya, ya tara kuɗi.
Ya faru a Zaria.
Yawwa, to shine na gaya maka, jami'an tsaro a nan Najeriya sai suka gano abin da ake kullawa, me ake so a yi wa ƙasar. Ana so ya gama cikar ƙarfinsa, sai a yi amfani da shi a ƙwace ƙasar daga tsarinta na demokradiyya, a mai da shi tsari na sarauta, a danƙa shugabancin ƙasar a hannun Zakzaky, sai Najeriya ta zama Iran number two a Afirka.
Na'am.
Allah ya sa ka fahimci abin da suka tsara. To sai Allah ya rusa musu wannan tsarin nasu. Shi wanda suke ta aikowa kuɗin, suna ta turo masa kuɗi, yana tara matasa, sai gashi a baro.
Wallahi.
Wallahi sai gashi a baro da idansa ɗaya a hannu, ɗaya a ina ne, ɗaya aljihu.
Malam, wannan idan
Ka gane?
Ban san ba kuwa.
Ka gane? Sai gashi jami'an tsaron Najeriya sun ɓaro shi. To shine abin da ya kawo ƙarshen wannan plan da suka so su yi a nan Najeriya. Bayan wancan ya samu matsala, sai suka dawo wajen Abdul Jabbar.
Eh, na'am, na Kano wannan.
Yawwa, sai suka dawo wajen Abdul Jabbar, sai aka ce ai Abdul Jabbar shi ma ai ɗan manyan gari ne, ai babansa babban mutum ne a jihar Kano. Don haka ku kira shi, ku saye shi, ku ba shi kuɗi, zai iya yi muku aikin da Zakzaky ya kasa ɗin nan. Zakzaky ya kusa yi, aka ɓaro shi aka sa a baro. To ku nemo Abdul Jabbar, Abdul Jabbar zai yi muku wannan aikin. To shine suka ɗauko Abdul Jabbar, suka sako Abdul Jabbar a gaba, suna ba shi kuɗi, yana tara matasa. Ya fara zagin sa Anas ibn Malik, yana zagin sa Abu Huraira, yana rusa littattafan musulunci, yana tara matasa, yana raba musu kuɗi, har ya yi ƙarfin da zai kai matakin da suke so ya kai. To kaga shi ma ba a je ko ina ba.
Ba ya jijjiga sa.
To shi ma yanzu ba a je ko ina ba, ya fito yawo gaba gaɗi. Yanzu dai yau yana da shekaru kusan 3 gaba gaɗi a gidan yari.
Allah ya murkusa su.
Allah ta'ala ya ƙara masa nauyin gidan yari. Yana nan a gidan yari gaba gaɗi, bai san inda ya dosa ba. To duk wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa musulmin Najeriya, amma ƙalilan ma tashkuruna. Wannan ni'ima ce ma da Allah ya wa musulmin Afirka, ba iya na Najeriya ba. Dan in dai Iran ta samu Najeriya, in dai Iran ta ƙwace Najeriya, Najeriya ta zama Iran number 2 a nan Afirka, to ƙasashen da za su zama na ƙarƙashin Iran a Afirka suna da yawa.
Sosan gaske, sosan gaske.
In dai Iran ta yi nasara akan Najeriya, to kama ta yi nasara akan ƙasa 20 ne a Afirka.
Sosai, sosai.
Ina ba ta fahimce ni. To da haka To wannan ni'ima ce ga musulmin Najeriya da musulmin Afirka, amma ƙalilan ma tashkurun.
Na fahimta, malam.
Kaɗan ne ma suka san wannan ni'imar da Allah ya mana, bare su yi wa Allah godiya a kanta.
Subhanallah.
Allah ne kawai yake mana wannan aikin.
Gode wa Allah.
Sai jami'an tsaronmu na nan Najeriya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Su suka ɓarar da wancan suka zuba a baro, su kuma suka tuƙuiƙuye wannan suka jefa a gidan yari. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, Allah ya saka musu da alkhairi.
Eh, muna godiya, Abu Maryam.
Shak malam, kuma da masha Allah gudun ma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Wannan faman da kuka
Amin, amin, Abu Maryam. Amin, Abu Maryam.
Masha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alhamdulillah.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana ne da Hassan Said daga Bauchi State.
Malam Hassan daga Bauchi. Malam Hassan, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Hassan.
Yawa, ni abin da nake so na tambaya malam, ya shi shugabannin ƙasashen Iran din guda biyu ne dama.
A guda biyu?
To wannan Ayatullahi ma ana ji ana cewa shi ma shugaba ne, ga wannan kuma.
A shi Ayatullahi Al-Khumaini shi ai yayi shugabancin ƙasar ne tun 1979.
Oh, na'am.
Shi ne dai ya fara mai da gwamnatin ƙasar ta zama tana da addinin zagin sahabban manzan Allah.
Na'am.
Shi Khomeini shine yayi saura ta 1979, ko a ce 1978 zuwa 79. To daga nan ya zama ƙasar Iran tana da wannan baƙin addini, wannan mugun addini, matsiyacin addini na zagin matan manzan Allah da sahabbansa, da cewa Ƙur'ani ba cikakke ba ne, da sauran miyagun aƙidu da ƙazaman aƙidu da miyagun ayyuka da ayyuka na najasa da ta'addanci. Yawwa, to daga kan Khomeini ne Iran ai ta zama Iran. Ai da mamlaka ce ai.
Na'am.
Da mamlaka ce kama Saudiya take ai da. Da ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce ta musulmi, musulmi ahlus sunna kama Saudiya. Tun 1925. Tun 1925 har 1978 ƙasar tana nan ƙarƙashin wannan daula Bahlawiyya. Ƙarƙashin sarki abin nan Reza Pahlavi da ɗansa Muhammad Pahlavi. To daga nan shi Khomeini ya zo ya yi bore, ya nemi matasa daga jami'o'i daban-daban, matasa suka mara masa baya, yanda dai Zakzaky ɗin yake yi. A nemi matasa 'yan jami'a, a nemi mabiya. Kun san Zakzaky da ya zo nan ba Muslim Brothers ya kafa ba, nan aka dinga kaza da kaza, ya tara matasa suka dinga biye masa. Kaga bai bayyana aƙida ba, ai kawai ya zo a matsayin gwamnati azzaluma ce, a kauda gwamnati.
Sai ma haka ne.
Bai bayyana aƙidarsa ta cewa shi ɗan Shi'a ba ne ai Zakzaky. Sai daga baya, in ba haka ba kaga daga farko ya kwashi matasa daga jami'o'i daban-daban, da matasa masu caji, da matasa masu son addini, irin su Malam Aminu Daurawa, irin su Dr. Bashir, matasa nan 'yan jami'a, 'yan ABU ɗin nan, duk da mabiyan Zakzaky ne ai. Duk almajiran Zakzaky ne.
To amma su sun Irin sharri ai ya kamata a ce malam su ya kamata a ce Su zo suna faɗakar da mutane, sun da su sun shiga sashi, sun san me ake a guri.
Ka gane?
Su ya kamata da a ce su fito su dinga faɗakar da mutane akan sharrin wasu wayannan mutane.
To shine, in su ba su ba, kaga Allah ya ce fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman
Laysu biha bikafir.
Laysu biha bikafirin. Shi addinin Allah, in wani ya ƙi, sai Allah ya kawo wanda zai yi.
Sai ma haka ne.
Mu ma da za mu ga mun girma, mu ga mun wuce a dinga surfa mana a shari'a social media, mu ga ai yanzu mun zama manya, ka fahimce ni? Mu sa manyan riguna, mu hau manyan motoci, mu ga mun zama manyan gari, mu ajiye wannan da'awar, tunda ana surfa mana ashar a social media, ana zagin mu, jahilai suna zagin mu, mu ga zagin ya ishe mu, yanzu ya kamata mu zama manyan gari, ana girmama mu duk inda muka wuce. Mu ma da za mu yi haka, sai Allah ya kawo wasu da za su yadda a zage su, su ci gaba da cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce.
Ne sosai ma, Allah ya saka mu da
Ka gane? Eh, may yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Duk lokacin da wasu suke ganin sun girma a zage su akan addinin Allah, sun girmi salafiyya, sun girmi su yi da'awar salafiyya mai gwagwarmaya wacce zaka sha zagi, a zage ka, a tsine wa iyayenka, jahilai su ma raddi, a yi kaza, wannan gwagwarmaya suke ganin sun wuce da'awar salafiyya, to sai Allah ya kawo wanda zai yi.
Sai ma haka ne.
To wannan shine, malam, muna godiya.
Mun gode, na gode ma, Allah ya barka.
Amin, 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 amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, ya Sheikh Bafa.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Yau. Ana magana Sa'idu Muhammad ne daga Kaduna.
Malam Sa'idu daga Kaduna, muna maraba da kai, Malam Sa'id.
To ya Sheikh, yawa muna gaskiya da farko dai ina godiya sosai, muna godiya a irin da kake fahimtar da mu addini sosai, gaskiya muna jin daɗi wallahi.
Masha Allah, masha Allah.
Don kana wayar da mu, kana wayar da mu, don da ina ganin ina da wayewa addini, amma in na ji abubuwan ka sai in ji ka ina ƙara fahimtar addini sosai sosai wallahi, ina jin daɗi gaskiya sosai sosai, malam.
Masha Allah, zalika min fadlillahi alaina wa ala nas.
Ina maka addu'a Allah ya ƙara maka ikhlasi kuma ya ƙara maka imani da kuma bin sunna alaihi salatu wasallam da kare addinin musulunci.
Amin, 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 Allah ya amsa.
Amin, amin. To amma akwai dan wannan yau da da safe nan muna dan tare da wasu hakan nan a batun Irakin nan.
Eh.
To sai muke da abun ya faru sai kai sai ina cewa gaskiya ni dai ban ji daɗin abun da ya faru ba, saboda fitowa da suka yi suka kare Isra'ila, suka kare Palestine, ka gane?
Eh.
To suka kare Palestine, sai ce gaskiya ban ji daɗin dai abun da ya faru ba ni da a ce ma wannan abun da ya faru, inda a ce zaɓi mutum zai bayar shi, ya ce da Benjamin Netanyahu ne da shi da mukarrabansa suka mutu, da sai na fi jin daɗi akan wannan abu. Akan duk da ma wayannan ba namu ba ne su ma 'yan Shi'a, amma dai tunda a bayyane sun nuna cewa suna taimakawa mutanen Gaza.
Eh.
Sai na ɗan ji sai abun da ji wani iri, amma na ce Ƙara min bayani dai akan wannan abu.
Kana ji? Ka kyauta, ka kyauta sosai da kai wannan tambaya, Allah ya saka ma da alkhairi.
To amin ya Sheikh, amin ya Sheikh.
Wannan abin da Iran take nunawa na cewa suna tare da Falastinawa, duk lokacin da rikicin Falastin ya tashi, ƙasar Iran sai ta nuna wa duniya cewa tana tare da Falastinawa, tana tsaye kuma ta yi wata matsaya mai ƙarfi, kuma ta tsaya tsayuwar daka wajen shiga cikin lamarin Falastinawa.
Ina. Ina.
Wannan abin wata dirama ce da aka fara ta tun 1979.
Okay, na'am, na'am.
Dirama ce, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, wallahi wani makirci ne, wani makirci ne wanda wato har yanzu a faɗin duniya ƙalilan ne cikin mutanen da suka gano ainihin abin da yake gudana.
Okay, na'am, na'am.
Asali Asali tun lokacin Khomeini,
Na gane. Okay, na'am.
tun lokacin shi Khomeini, lokacin da yake ƙoƙarin yin juyin mulki a ƙasar Iran, ya ƙwace ƙasar daga ƙarƙashin masarauta ta Bahlawiyya, ya mai da ƙasar jamhuriya kama yadda take yanzu ɗin nan. Tun wannan lokacin ya fito da abubuwan da matasa za su mara masa baya, ya fito da abubuwan da zai tara mabiya ya samu magoya baya.
Eh, na'am.
Daga cikin wannan ya nuna cewa za su kafa wannan ƙasa ta Iran, za su kafa gwamnati Don shiga lamarin Falasɗinawa. Kuma ka san lamarin Falasɗinawa abu ne wanda yake damun duk wani musulmi na gari.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
To shi Khomeini, Amurkawa, Amurka da magoya bayanta da ƙawayenta su suka bashi wannan dabara cewa ya yi kamfen, ya nuna wa matasa, ya nuna wa mutanen gari cewa daga cikin manya-manyan abubuwan da suke gabansa akwai shiga cikin zancen Falastinawa da Isra'ila.
Ok, na'am.
Yawwa, kana ji? To wannan da wannan aka yi kamfen ma wajen kafa Iran ɗin ai gaba ɗaya.
Ok, na'am.
To shi yasa duk wani shugaba bayan Khomeini, duk wani shugaba da Iran za ta yi, to in ya zo sai ya nuna wa duniya cewa yana cikin zancen Falastinawa ɗin nan dumu-dumu.
Ok, na gane.
Amma kuma a ƙarshe wallahi dirama ce, diramar ma ta Kannywood. Ka san dirama dai ta Kannywood da ake magana? Wallahi tallahi ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya suke, ba wani faɗa da Isra'ila da suke yi. Ba kwanan nan aka ce sun harba rocket guda 20 a Isra'ila ba?
Eh, na'am, sosai ma. Eh.
To, wannan rocket ɗin da suka harba Isra'ila, a ce an harba rocket 20 a ƙasa irin Isra'ila, 'yar ƙaramar ƙasa irin Isra'ila, a ce ba titin da rocket ɗin nan ya lalata, ba wata masana'anta da ta lalace, ba wata makaranta da ya taɓa, ba wani kaza, ba abin da rocket 20 aka harba ƙasa irin Isra'ila, 'yar ƙaramar ƙasa, rocket 20 amma ba su tsinana komai ba.
Kai, wannan gaskiya.
Ka san wannan, kai, wannan ya fi Kannywood ma, ina ji Bollywood ne wannan.
Gaskiya.
Wannan fim ne ake na Bollywood, amma ƙarya ne, ƙarya ne. Iran ƙarya take, wallahi tallahi ba su da alaƙa da taimakon Falastinawa, kuma kai hasali ma Isra'ila ba su da ƙawaye a faɗin duniya waɗanda suke tare ƙarƙashin Amerika irin Iran. Ƙarya suke yi, ƙarya suke, wallahi maƙiyan Allah ne, ba kuma inda suke taimakon Isra'ila, ba inda suke taimakon Falastinawa.
Oke, gaskiya.
Ina fatan ana wannan maganar da nake maka ba da ka ba kitabun ra'asu ba ne. Littattafai, an wallafa littattafai da yawa akan wannan.
Na'am, okay.
An kawo hujjoji da dalilai da suka tabbatar da wannan fim ɗin da ake yi, fim ɗin da Iran take yi take haskawa duniya.
Ana yaudarar mu ne.
Ana yaudarar musulmi ne na duniya, ƙarya ne.
Ya lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarya ne, amma sai kaga 'yan bokon mu nan wanda ya je ya ɗan karanta jarida biyu ko uku, wai ya zo wai da malamin addini wai zai yi musu.
Kai, subhanallah.
Wai ya karanta jarida biyu, mu mu je mu shekara 20 muna karatun addini, wai da jarida biyu, wai ya karanta wata jarida, wai da shi, wai da wannan jarida biyu zai musu da mu.
Ha, ina ai gida ba zan yi ba.
Mu shekara 20.
Addini, ilimin addini shine wayewa mana, ilimin addini shine wayewa.
Wai wani ɗan boko wai a Abuja wai ya karanta a jarida kaza, ya shiga wai online, ya shiga ina ne, ya je ya daddanna abin nan kwamfuta, wai ya samo wasu labarai akan kwamfuta, wai da wannan labaran da jaridunsa guda biyu ko uku, wai da wannan zai yi musu da malamin addini mai shekara 20 yana karatu.
A ina gaskiya.
Kaga wannan shirme ne. A abitu saharana duja wa tabituhu nauman wa tarju ba'da zaka lihaqi. Mu shekara 20 muna karatu gaban malamai daga ƙasa zuwa ƙasa, kawai ka karanta jarida biyu kuma ka iya musu da mu cikin addini.
Kai, gaskiya da sai dai gaskiya ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Shine maganar da nake ma. Yawwa, shine maganar da nake maka. Yan boko suna ta sa baki cikin abin da bai kamata su sa baki ba.
Gaskiya.
Ana maganar magana ta karatu mai zurfi, kawai ka karanta jarida da intanet kawai ka zo kana musu saboda shirme.
Gaskiya ne kam. Kai, gaskiya ma na fahimta sosai wallahi.
Eh, jazakallah khair, muna godiya sosai, mun gode.
To Allah sai mun zo Kano za mu kawo maka ziyara in Allah ya wadara insha Allah.
To Allah ya kawo ku lafiya, muna godiya sosai, jazakumullah khair.
Jaztum khairan wa kufitum sharran.
Amin, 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 amin.
Jama'a, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.